Gyara gaba, gyara kimtsi, gyara gaba. Ba su san ka ba, kaifi ɗaya mai arzika gaba. Kayan kula kuma ka samu ka rarraba. To gyara gaba, ba me kake mai ƙarfin gaba. Umar ajiyar sarki, dan dole gudun naki, kwana da shiri gwanki, kai ne ka zame mariki, ka zo da yawan sauƙi, polis aka ba kulki, hatsi ajiyar masaki, rogo asalin kwaki, ka zo da zuwa ka zo, Umar ajiyar barno.
Sai Kano ɗan lami, uban matasa yayi.
Wannan kiɗin kiɗin mata ne, in namiji ya taka ya ne, mu bar su su
Sha'aninsu, kuma mu ce Kano ɗan lami. Sunu matasa yayi, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara ma lafiya. Lamido mata ku ɗau turame yayi, kuma ku ce na
Allah ya ƙara DJ, Allah ya ƙara wa sarki lafiya.
A jawabin mai martaba sarki Alhaji Dakta Muhammad Sunusi the Second za mu saurara yanzu kamar yadda kuke gani, insha Allah.
To gashi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله.
Okay, to.
والصلاة والسلام على رسول الله. Mai girma gwamnan jiha, Engineer Abba Kabir Yusuf, mai girma gwamnan jihar Katsina, mai girma Senator Rabiu Musa Kwankwaso,
Jagora.
Masu girma mataimakan gwamnoni da wakilansu, kwamishinoni, ciyamomi, ma'aikatan gwamnati, manyan baƙi, kowa da sunansa da lakabinsa da martabarsa, masu martaba sarakuna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan takaitaccen jawabi na godiya ne ga mai girma gwamna da gwamnati akan wannan jarumin aikin da suka yi na taimakawa wajen tabbatar da tsaro a ƙauyukanmu da unguwanni. A madadin dukkanin sarakuna, muna tabbatarwa da gwamnati tun lokacin da aka shawarce mu akan kafa wannan ƙungiya, mun ba da goyon baya. Muna fata bayan waɗannan ma za a ƙara waɗansu. Kuma muna fata idan sun je ƙauyukansu da unguwanninsu, za su samu matasa nagari da za su yi wa tarbiyya su taimaka musu. Saboda harkar tsaro yanzu ba za a bari kawai a hannun gwamnati ko 'yan sanda ko sojoji ba. Dukkaninmu ya kamata mu zama jami'an tsaro. Muna ƙara kira ga al'umma, dukkan abin da aka gani wanda ba a yarda da shi ba, da dukkanin baƙuwar fuska, da dukkanin mutumin da ya nuna waɗansu halaye, a yi maza-maza a sanar da jami'an tsaro ko ta kan waɗannan da aka
Ƙaddamar.
muke gani yanzu, ko 'yan vigilante ko 'yan sanda, saboda ɗaukar mataki na gaggawa. Haka kuma mu ci gaba da addu'a kamar yadda ake faɗa ko da yaushe, ita ce makarinmu. Allah ya kare ƙasarmu, Allah ya kare rayukanmu da dukiyarmu da mutuncinmu.
Amin.
Allah ya tsare Kano.
Amin.
Daga ƙarshe muna fata Gwamnatoci da suke makwabta za su haɗa kai. Muna buƙatar haɗin kai tsakanin Kano da Katsina da Jigawa da sauran jihohi saboda abin da ya shafi tsaro a iyakoki. Allah ya yi muku jagora.
Amin, Muhammadu.
Dukkanin inda ake damuwan nan, Katsina, Zamfara, ko ina ne a ƙasar nan, Allah ya yi musu.
Amin, Muhammadu.
Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Sarkinmu limaminmu. Sarkinmu limaminmu. Ƙara wa sarki lafiya. In Kano Allah godiya tabbata Muhammadu gidan Bayero. Godiya ta tabbata ga Muhammadu gidan Bayero. Ya yi kai a sarki yau Sunusi. Ba ɗaya ba mu mu faɗi. Mai martaba sarki yana gaisawa da manyan baki kamar yadda kuke gani.
Mai zamani ya firgita, ya zamo mana kamar mai takama da ƙaton wani ne.
Gyara gyara. Da baba ya yi kai a sarki yau Sunusi kamar Kano.
Jirgin bisa ya tashi da Kano, bai sauka ba sai birnin Jirgin bisa ya tashi da Kano, bai
Alhamdulillah, jawabin mai girma mai martaba sarki kenan.
That has been an address from the one and only Emir of Kano,
Alhaji Muhammadu Sanusi the second, kamar yadda kuke gani, kuma alhamdulillah jawabi ya yi daɗi.
His Highness Khalifa Dr. Muhammadu Sanusi II, who emphasized on the importance of community engagement and unity amongst traditional rulers to ensure safety and security of our respective communities in Kano and beyond.
Alhamdulillah. Sanata distinguished Sanata Maryam Haruna, muna miki fata alheri, kuma mun duba sama da ƙasa a filin wannan ɗakin filin taro ba mu ganki ba, kuma ga 'yan constituency ki suna ta jira su ganki, amma ba su ganki ba kamar yadda muke ta zuba ido, amma ba mu samu ganin ki ba.
Your Excellencies, the Emir spoke on for and on behalf of the Kano Emirate Council, which represents the Kano Emirate, the Gaya Emirate, the Rano Emirate, and Karaye Emirate.
Muna fata Allah ya ƙara sarki lafiya.
And thank you very much, Khalifa. Allah ya ƙara wa sarki lafiya, Allah ya ƙara wa sarki imani. The unarmed combat are marching in to demonstrate.
Allah ya ƙara ma lafiya jagora, Allah ya kashe makiya. Ai dole ne bikin yar gata a sha gudunmawar gana. Kwankwason mu jalla kara ne Allah ɗaya da ya yi cara. Jagora yana gaisawa da magoya baya daga wannan kamar yadda kuke gani.
Thank you. Thank you very much.
A'a, ku bar nan gurin.
Your Excellency, the Executive Governor
Kuma ai kaga magana suke yi. Zai ba gurin.
of Kano State, Alhaji Abba Kabir Yusuf, Your Excellency, the Executive Governor of Katsina State, Dikko Umar Radda, the Deputy Governors of Kano and Sokoto, and the other representatives of governors from northwestern states, Mr. Speaker, members of the National Assembly, members of the State Assembly, our respected chairman, the chairman of our party, Dr. Ajuji Ahmed, our emirs here present under the leadership of our emir here in Kano, Sanusi II. Let me stop here and say In Kano, we have only one emir.
Allah ya ƙara lafiya, jagora.
Ina
Na gode. Oh, tasa.
Matasa.
A ƙara, jagora, a ƙara. Kwankwaso, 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 Kwankwaso.
Thank you very much. Thank you. Matasa, 'yan Kwankwasiyya, ku tashi tsaye.
Kai, wannan ba Allah ya gode Allah.
Ku tashi tsaye, matasa. Matasa, ku tashi tsaye. Ku tsaya ku miƙe gabanku. Kuma kowa ya ce sarki ɗaya ne a Kano.
Ɗaya ne a Kano.
Sarki ɗaya ne a Kano.
Sarki ɗaya ne a Kano.
Thank you very much.
Thank you, sir.
For those of you who don't understand Hausa, the people of Kano are saying we have one emir.
One only emir.
And all those who contributed in one way or another in bringing the fake one into Kano, I advise them to go and check their brain. Maybe something is wrong with them.
Definitely, sir. Definitely.
Because I have to remind them at this point that in 2019, all the emirs in Kano, the five of them, were appointed by the disgraced APC government, and we won election. 2023, all of them, APC, we won election in Kano. Now they caged one in the graveyard in Nasarawa, believing that they will bring all the votes there.
Allah kashe makiya.
What a mistake. Let me advise our respected CP, who I understand is here, to withdraw all those vehicles, all those police officers, all the security agencies, to go and find security for the state. I think that will help us better.
Definitely, exactly.
Let me at this point congratulate the governor, the government, and the good people of Kano State for this initiative. The initiative of ensuring that Kano State is secured. And this is the time to congratulate all these trainees who are graduating today to start their assignment. I say congratulations to all of you. And I have no doubt in my mind that you are up to the task, together working with the other security agencies to bring peace to Kano. As we are all aware that over the years, Kano has been enjoying peace across the state. It is only recently that we have started having some issues within our borders with Katsina State. I'm happy the governor is here himself, and they must have discussed with the governor to ensure that there is peace not only in Katsina, but also in Kano. And with what I have seen today, I have no doubt in my mind that by the grace of God, we are going to have peace along our border with Kano. Let me at this point also advise the federal government, in my capacity as a two-time governor of Kano State, and more particularly the former Minister of Defense during the second term of Chief Olusegun Obasanjo. I know the capacity of our military officers and men. I have seen them in action in Liberia, in Sierra Leone, in Darfur, and Sudan, and other parts of Africa. They have done so well that all Places that they served are so proud of, and we are also very, very proud of our military men and women and other security agents in this country. Many of us, based on that experience, believe that what we are lacking today is the political will from our leaders, especially the Commander-in-Chief himself. The Commander-in-Chief must come forward and be the real Commander-in-Chief he should be. By way of giving the military and other security agencies their requirement in terms of training and retraining, kitting, all the equipments necessary, arms and ammunitions, and so on and so forth. Our military are well trained in our NDA and other places where they get training in the military school and so on and so forth. Let me at this point also advise the federal government, especially based on my experience as the chairman of the committee that was collecting small arms, because at that time we believe that giving arms or allowing arms to go around the country could only create some challenges. I advise that the federal government should do whatever it takes to see how they can absorb these young men and women in Kano, in Katsina, in Sokoto, Kebbi, and Zamfara, where we have the people that were being trained to fight the bandits. By so doing, we believe that the number in this country will be increased. And that was why in our blueprint, we clearly stated that this country over a short period of time requires not less than 1 million military men and women. And that is based on the experiences here in this country and other parts of the world. Not only in the Northwest, even other parts of the country that are producing additional armed people to support the military and other security agencies. We are even aware that even the Southwest, they have Amotekun, and all those should be absorbed into the military. Federal government must stand firm to ensure that all the madness that is happening in this country is removed. Today, as we are celebrating here, our young men and women who are passing out today here in Kano, many of our people are in the bush now being kidnapped by the bandits. Many were being killed, and so on and so forth. And I believe the federal government should get away of not only taking the leadership, but apologize to all of us, because it is their primary responsibility to protect our people, their people, to ensure there is peace and stability for development in this country. Once again, Your Excellency the Governor, congratulations, and I thank you for inviting me not only to come and witness this occasion, but also to be the special guest of honor. Thank you very much. Jama'a, assalamu alaikum. Ina so in fara godiya ga Allah, in gode wa duka jama'a da suka zo gurin nan, musamman mai girma gwamna Wanda ya koyar da waɗannan matasa maza da mata mutum 2,000 wanda za su fita yau. Wannan ba ƙaramin abu ba ne, zai taimaka ƙwarai da gaske. Na ga motoci, na ga babura, na ga training, na ga yadda suke yin parade da kan gani cewar kowa ya san cewar sun ƙware ƙwarai da gaske akan abubuwan da aka koya musu. Muna fatan za ku tsaya ku jajirce, ku yi abin da ya dace, ku taimaka wa soja, ku taimaka wa 'yan sanda, ku taimaka wa dukkanin jami'an tsaro. Ko muna fatan al'umma tun daga ƙauyuka da garuruwa zuwa cikin birni za su taimaka wa jami'an tsaro da bayanan da ya kamata domin su yi nasara. Ina so kuma in daɗa taya dukkan waɗannan matasa da iyalinsu da iyayensu da 'yan uwansu da mu gabaki ɗaya murna, domin ko ba komai sun shiga cikin tsari na gwamnati wanda su ma za su ba da gudunmuwarsu. Ina so in jawo hankalin gwamnatin tarayya da cewar aikin nan gabaki ɗayansa aiki ne yanzu ya kai matsayin aikin soja ne. Sojojin da na sani lokacin ina minista, sojoji ne wanda suke ƙwararru, waɗanda suke akan aikinsu kamar sa ci babu. Mutane ne waɗanda muka yi alfahari da su, musamman mun gansu a lokacinmu suna aiki a Sierra Leone, a Liberia, mun gansu a Darfur, ƙasar Sudan da sauran ƙasashe a Afirka wanda suna aiki, kuma duk inda suka je sun samu nasarori. Bayan dama tarihi ya nuna tun lokacin yaƙin duniya, tun lokacin yaƙin Congo, sojojin Najeriya su ne a gaba wajen ƙwarewa da iyawa akan aikinsu. Amma yanzu kuna ganin yadda abubuwan suke tafiya. Mu abin da muka fahimta shine babban matsala shine shugabanninmu har yanzu ba su tsaya sun jajirce sun yi abin da ya dace, waɗanda wannan matasa namu waɗanda suke cikin kayan sarki za su tsaya su yi abin da ya kamata. Da yawa matasan nan da suke yin irin waɗannan abubuwa mutane ne wanda an san su, an san inda suke. Kuma kullum muna gaya wa shugabanni, idan da yadda za a yi a yi sulhu, su bari su ajiye makamansu su zo su zauna lafiya, mu kowa ma ya zauna lafiya a yi. Amma idan babu, a shirya mutanen da ya dace su tabbatar da cewar waɗannan mutane an raba su da wannan daji da guraren da suke yin ayyuka wanda suke na kashe mutane da ji musu ciwo da karɓar kuɗin fansa. Muna sanar da cewar shugaban sojojin Najeriya, Commander in Chief, ya kamata ya zama Commander in Chief, ya amsa suna. Ya kamata ya yi abin da ya kamata, kuma abin da ya kamata nan ya sani, mun sani, kowa ma sani. Sojojin Najeriya a ƙara yawansu. Ɗaya daga cikin abin da za a yi su ne matasan nan da aka yi wa training, a zo a duba su gabaki ɗaya, a zuba su a cikin sojojin Najeriya. Sauran waɗanda aka yi a Katsina da sauran waɗanda suke a nan arewa maso yamma da na arewan nan da ma na kudu gabaki ɗaya, wanda har ma a kudu maso yamma an yi a Amotekun, dukkaninsu a je a zaɓe su a zuba su a cikin sojan Najeriya. Mu dama a cikin littafinmu da muka yi kamfen da shi a jama'iyyarmu, mun gaya wa duniya cewar muna sa ran Allah muka yi nasara za mu kai yawan sojan Najeriya a wani lokaci kusan kimanin miliyan 1. Su ne waɗanda za su tsaya wannan an ce mutum ya ɗaga karama bai sai ɗaga ba. Wannan yana da matuƙar mahimmanci na mu samu a zauna lafiya, a yi ilimi, a samu aikin yi, talakawa su miƙe ƙafarsu, su ji daɗin rayuwarsu, su yi addininsu, ba kamar yadda muke gani a nan, musamman inda ake da matsaloli irin wannan ba.
Na yi murna da ganin gwamnan Katsina ya zo. Gwamnan Katsina ya zo ya haɗu da gwamnan Kano, na tabbata sun yi shawarwari. Wasu daga cikin shawarwarin nan shine ya za a yi mutanen nan da suke shigowa daga Katsina a dakatar da su. Ɗaya daga cikin matsala shine gwamna ya ce bai yarda da a yi sulhu ba, a tafi a je a buga. Kama ba soja a hannunsa, har 'yan sanda ma da sauran jami'ai babu. Abubuwan suka kai yadda suka kai, har ma aka bar al'umma suna shiri da su wannan mutane, wanda wannan ya sa za su taho a cikin garuruwan nan, garuruwa da aka yi sulhu, su shigo nan su tafi waɗansu gurare, wanda duk ba zai taimaka ba. Kuma wannan abu ne wanda yake ya kamata gwamnatin tarayya ta duba, ta ɗauki mataki, domin wannan shine aikinta. Duk gwamnatin da ba za ta iya kare al'umma, ta kare jininsu da dukiyarsu da mutuncinsu da darajarsu ba, to wannan gwamnati tana da babban matsala. Shine muke cewa gwamnatin tarayya lallai ta tsaya ta yi abin da ya kamata a wannan sashi na Najeriya, arewa kenan da ma kudin, ma'ana Najeriya gabaki ɗaya. Wannan zai taimaka wajen tabbatar da cewar mun samu ci gaba, saɓanin yanzu harkar ilimi, musamman a irin wannan gurare, ba a zuwa makaranta, ba a zuwa noma sai an biya kuɗi, ba a yin duk wani abu na alheri ko kasuwanci a wannan gurare. Wannan babban matsala ce wanda muke muna fama. Muna fatan wannan gwamnati ta ɗau mataki daga nan zuwa wani lokaci kafin a yi latti. Latti kuma kowa ya san babban matsala ce. Ina matasa!
Allah ya ƙara lafiya, jagora. Allah ya ƙara ma lafiya. Jawabin mai girma jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso kenan. Kamar yadda kuke gani.
Check. All right. One, two.
Ladies and gentlemen, invited guests, we are witnessing the marching in of parade by these graduates of Kano State Neighbourhood Corps. The parade commander have just marched them in, and we will subsequently dress them up and march in the color thereafter.
To masu sauraro, kamar yadda kuke gani a daidai wannan lokaci a halin yanzu, yadda kuke gani, wannan rukunin matasan kenan da a wannan lokaci suke gudanar da shigowa na gudanar da fareti a wannan lokaci gabanin gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya shigo wannan waje domin ya kaddamar da wannan runduna waɗanda suka samu horo a wannan lokaci da za a yaye su. Kuma kamar yadda kuke gani, ga su nan tuni sun riga sun shigo wannan waje, wanda kuma su ne waɗanda za a yaye. Matasa ne su kimanin 2,000 wanda gwamnatin jihar Kano ta ɗauka aka ba su horo, wanda kuma daga ciki akwai maza 1,870, akwai kuma mata dubu wato guda 130 waɗanda suke ciki a wannan waje.
The parade commander would now dress them up and march in the color.
Dukkaninsu sun kasance wato su 2,000 ne waɗanda gwamnati ta ɗauka kuma za ta wato tura su ƙananan hukumomi 44 da ke faɗin jihar Kano domin su dinga samar da tsaro a cikin al'umma. Mike zai kawo ma? To. Wani Mallakin jihar Kano waɗanda za su dinga kamar da waɗanda kuma akwai babura guda 440 wanda kowace karamar hukuma za a ba su guda goma goma. Har kazalika akwai kuma motoci guda 84 waɗanda kowace karamar hukuma za su karɓi guda wato biyar biyar wanda za a ba su dukkanin su su tafi da shi. Yadda kuke gani, dukkanin su gashi nan sun riga sun shigo a daidai wannan lokaci kuma suna tsaye a wannan waje, wanda kowane lokaci gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf zai shigo domin ya zo ya kaddamar da wannan jami'an tsaro na cikin gida wanda aka samar mallakin jihar Kano. Kuma masu sauraro, kamar yadda za ku iya gani kuma ku bibiya, akwai manya-manyan baki da za su zo wannan taro, ciki har da tsohon gwamnan Kano Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, wanda zai zamo babban bako daga cikin wannan taro da za a yi a wannan rana wajen yaye waɗannan matasa su kimanin 2,000 da aka ɗauka mallakin jihar Kano. Kamar yadda kuke ganin su gabaki ɗayansu a shi na tsaye a wannan waje. Rukunin su ne gabaki ɗayansu, ga sunan maza da mata waɗanda su ne suke jere a wannan waje. Kazalika akwai kuma waɗanda suke ɗauke da tutoci waɗanda su ma za su gudanar da nasu faretin da zarar gwamna ya shiga wannan waje. Kamar yadda kuke ganin su ma ga su nan a tsaye, suna tsaye a wannan waje riƙe da wannan tutoci, wadda take riƙe da tuta ta gwamnatin Kano da kuma tuta ta Najeriya da kuma tuta ta wannan rukuni na waɗannan jami'ai na mallakin jihar Kano da aka samar. Baya ga nan kuma masu sauraro, kamar yadda nake bayyana muku, akwai rukuni rukuni ne na waɗannan matasa wanda aka ware ɓangarori da dama waɗanda za a raba su a dukkanin ƙananan hukumomi 44 da ke faɗin jihar Kano, su kimanin 2,000. Akwai motoci da aka samar musu a wannan waje wanda gwamnati ta samar musu, akwai kuma babura wanda shi ma aka samar musu, duka za a ba su, wanda kuma an samar da babura guda 440 wanda za a raba musu, sai kuma motoci guda 84 wanda su ma za a raba musu, duka za a ba su domin su je su dinga gudanar da ayyukansu yadda ya kamata. Kuma waɗannan matasa da aka ɗauka matasa ne na dindindin wanda gwamnatin jihar Kano ta ɗauke su domin ta ba su aikin yi kuma su taimakawa harkar tsaro a jihar Kano baki ɗaya. Kamar yadda kuke gani, rukunin su dukkanin su ga su nan suna tsaitsaye suna jira domin gwamna ya ƙaraso kuma ya zo ya yaye su a wannan waje. To wannan da kuke gani rukunin motocin kenan da gwamnati ta samar, wanda ga su nan. Na san ga duk wanda yake bibiyar al'amuran yau da kullum ya ga waɗannan motoci tuntuni, tun daga lokacin da aka samar da su aka kai su gidan gwamnati har ya zuwa wannan lokaci da ake tafiyar da shi kamar yadda kuke gani. Motoci ne guda 84 wanda za a rarraba a dukkanin ƙananan hukumomi 44, wanda zai taimaka wa waɗannan matasa. Kowace ƙaramar hukuma za a ba ta mota guda biyu domin ta yi amfani da ita wajen gudanar da ayyukan yau da kullum. Su ne waɗannan aka ajiye su a wannan waje, kuma kuke ganin duka motocin ga su nan an jera su ana kuma tafiyar da su. To baya ga nan kuma akwai babura guda 440 wadda kowace ƙaramar hukuma za ta samu babura guda goma goma za a ba su domin su je su dinga shiga lungu da saƙo wajen tabbatar da tsaro da kuma inganta tsaro a jihar Kano baki ɗaya. Waɗannan su ne samfurin baburan kamar yadda kuke ganin su, ga su nan an ajiye su a wannan waje. Waɗannan babura ga su nan, kowace ƙaramar hukuma akwai sunan ƙaramar hukumar a jiki. Akwai Gaya, akwai Bunkure, akwai Nasarawa, akwai Dala, akwai Municipal, akwai Fagge. Dukkaninsu a wannan waje an riga an sanya su. Kowanne babur da kuke gani a nan gurin an rubuta sunayensa guda goma goma, kowanne su ne waɗanda za a miƙa za a ajiye. Daga cikin manyan baƙin da ake sanya halartar zuwan su wannan yaye waɗannan matasa akwai gwamnan.
Akwai gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Radda, wanda shi ma zai zamanto daga cikin manyan baƙi da za su halarci wannan taro da za a yi a wannan rana wajen yaye waɗannan matasa wanda gwamnatin jihar Kano ta samar domin su taimakawa al'amuran yau da kullum da suka shafi al'amuran tsaro. Kuma masu sauraro, zuwa wannan lokaci tuni shugabannin ƙananan hukumomi, kwamishinoni da al'umma na jihar Kano da baƙi da suke ta zuwa suna ci gaba da linƙayowa, suna ci gaba da shigowa wannan filin wasa na Sani Abacha da ke nan unguwar Kofar Mata. Ku ci gaba da bibiyan mu da kasancewa da mu a shafinmu na Facebook da kuma akwatin rediyon mu Nasara Rediyo 98.5 zangon FM. Za mu ci gaba da kawo muku yadda take kasancewa.
Can I go there? This is our territory. Not cross over to our territory.
That is an armed combat for you. This action is to show strength. You can see the next action.
Kai, wurin wannan ayya. An tashi. An tashi.
Very good. On the far right is a scenario where somebody, a corps member is there, and he dislodged them and collect the phone from them for the lady. This is the effect of unarmed combat, which you don't need to use arms.
Kaki no be leather baba, maza 'yan maza. Kaki ba garara ne ba maza a uban maza. Kaki tambarin horarru kun ji fa 'yan maza. Waƙa kamar fitar harsashi dan Bello Maitama.
Masu kallo da saurare, a daidai wannan lokaci, wato mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf shine ya hau kan wannan podium domin gabatar da jawabinsa.
Ya aiki? Ya al'amura?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Your Excellency, our leader, the former Kano State Governor, former Senator of the Federal Republic of Nigeria, Former presidential candidate of the NNPP in the 2023 general elections, His Excellency Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Your Excellencies, the Executive Governors of Katsina State, who happens to be the chairman of the Northwest Governors Forum, Malam Dikko Umar Radda, PhD CON. That of Jigawa State, Malam Umar Namadi, FCA, ably represented by his Deputy Governor, Engineer Aminu Usman, FNSE. Governor of Sokoto State, Alhaji Dr. Ahmad Aliyu, ably represented by his deputy, Alhaji Idris Muhammad Gobir. Governor of Zamfara State, Alhaji Dauda Lawal, ably represented by his deputy, Alhaji Mani Malam Mumini. Governor of Kaduna State, ably represented by the Commissioner in charge of Internal Security, Alhaji Sule Shuaibu SAN. His Excellency, the Deputy Governor of Kano State, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, Distinguished Chairman, Senate Committee on National Security and Intelligence, Senator Yahya Abdullahi CON. The Right Honorable Speaker, Kano State House of Assembly, Honorable Jibril Ismail Falgore, the National Chairman of our great party, the NNPP, Dr. Ajuji Ahmed, other state leaders of the party here present, members of the national and state assemblies here present, the Chief Judge and Grand Kadi, Secretary to the state government, Head of Service and Chief of Staff, Honorable Commissioners, Special Advisors and Heads of Extra Ministerial Department and agencies here present. His Royal Highness, the Emir of Kano, Malam Dr. Khalifa Muhammad Sanusi II, PhD CON. Emir of Rano, Dr. Muhammad Isa Umar. Emir of Gaya, Dr. Aliyu Ibrahim Abdulkadir. Emir of Karaye, Alhaji Muhammad Muhammad Mahran. All local government chairmen from across the 44 local government areas of the state under the leadership of Algon Chairperson Hajiya Sa'adatu Yusha'u Tudun Wada, the consultant and trainee of our gallant Neighborhood Corps under the leadership of Major General Junaidu Suleiman Bindawa, members of the Ulama community, business community leaders here present, of course the celebrant, the 2000 Kano State Neighbourhood Corps members, distinguished invited guests, all heads of security agencies here present, gentlemen of the press, Distinguished ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, and a very good afternoon to all of you. Today, the 23rd of December 2025, is a day of triple significance. It is a day of pride for our graduates, a day of hope for our communities, and a day of strategic progress for our entire state as we witness the powerful convergence of our security, economic, and educational policies. We gather here today not just to celebrate your graduation, but to inaugurate a new chapter in our collective community security and to reaffirm our commitment to empowering our youth. Our administration operates on a core philosophy that lasting peace is built on a foundation of both security and opportunity. We cannot have one without the other. An idle mind is vulnerable to manipulation, but an engaged, employed, and educated youth is a fortress against the tides of violence and criminality. This is why today's event is so profoundly important. The establishment of the Neighborhood Watch is a masterstroke in this dual strategy. Firstly, it makes us safer. We are professionalizing our community security apparatus to decisively confront the security challenges threatening our borderlands. Secondly, it provides dignity and purpose. With the graduation of over 2,000 of you today, we have formally taken over 2,000 young men and women of the streets and placed them onto the front lines of civil service. You are not just securing your communities, you are building a career, earning a livelihood, and becoming role models for the next generation by the grace of Allah subhanahu wa ta'ala. This, I must say, is not an isolated effort. It is part of a broader employment offensive. Just as we have recruited you to secure our physical landscape, we have also recently employed hundreds of mathematics teachers to conquer the landscape of knowledge and address critical manpower gaps in our schools. Furthermore, through initiatives like the BESDA program, we have created opportunities for over 4,000 individuals advancing both education and employment. Distinguished invited guests, ladies and gentlemen, you are all aware that the security situation facing our nation and indeed our state continues to evolve. In recent months, Kano has encountered disturbing security incidents. These events remind us of the urgent need for vigilance, intelligence, and rapid response capability. Our conventional security forces are gallant, but they need partners who know the terrain. This is your role, your transformation from vigilante groups into the formal Neighborhood Watch means you have now standardized training, structured command, and the full logistical support of the state. You are the trusted bridge between our communities and all our security agencies, the multi-purpose Multiplier that will deny criminals any space to operate by the grace of Allah. Let me be absolutely clear that no single agency can secure Kano State alone. The current security challenges we have faced demand unprecedented cooperation and coordination. As a government, we are strengthening interagency collaboration across the Nigeria Police Force, the DSS, the Nigeria Security Civil Defense Corps, the military, Hisbah, Karota, etc., etc., and now the Neighborhood Watch Corps, full of our vibrant young men and women. Let me also say that your success will depend on your ability to work seamlessly with these conventional agencies, to share intelligence, respond rapidly, and complement rather than duplicate efforts. This synergy is, to my belief, the backbone of modern security management, and I therefore charge all stakeholders to deepen those partnerships for the safety of our state. Let me say again here that security threats do not respect boundaries, as was enumerated here by the governor of Katsina State. Our border communities with Katsina, Bauchi, and Kaduna states have experienced challenges due to bandits' movements and other criminal networks that operate across state lines. I therefore want to announce today that the Kano State government is in active talks with those sister states concerned to develop joint strategies, coordinated border operations, and shared intelligence frameworks to address these cross-border threats. We are united and committed to working hand in hand with our neighbors to ensure that these criminals find no safe haven, no corridor of escape, and no opportunity to further destabilize our people. This initiative aligns with the broader vision of the Northwest Governors Forum under the chairmanship of His Excellency Katsina State Governor Malam Dikko Umar Radda to respond collectively to emerging security threats. To the brave men and women graduating today, you carry a dual honor. You are the vanguards of our security, the intelligence you gather and the presence you maintain are invaluable. You are to prove that when government and people unite, no challenge is insurmountable. Our investment in you is unwavering. We will therefore continue, by the grace of Allah subhanahu wa ta'ala, to provide the tools for you to succeed. And our commitment to creating jobs and strengthening education remains equally strong. From the 2,000 of you here today, to the teachers in our classrooms, to the BESDA beneficiaries, we are building a stronger, safer, and more prosperous Kano, one opportunity at a time. We respectfully call on our traditional rulers and institutions to interface with the Neighborhood Watch Ops as they are homegrown security outfit which will be closer to the communities than to the traditional and conventional security agencies. Also, to the good people of Kano State, we ask you all for your support. These young officers are your sons and daughters, your neighbors and your future leaders. Cooperate with them, encourage them, and assist them with timely information. Their success Is your safety, is our safety. Their commitment is your peace. You should also continue extending maximum support to all other conventional security agencies to enable them to succeed in maintaining law and order within our dear state of Kano. This, I believe, can be achieved through timely and accurate intelligence sharing, which remains critical to effective security operations. Alhamdulillah Rabbil Alameen, today in Kano, we are not just fighting criminals, we are fighting hopelessness. And with every graduate we honor, with every teacher we employ, and with every citizen we empower, we are winning by the grace of Allah subhanahu wa ta'ala. To the Class 1 graduates of the Kano State Neighbourhood Watch, I say a very, very big congratulations. The National Assembly to accord the bill the necessary attention it deserves for its speedy passage by the grace of Allah. I also wish to express my profound appreciation to the chairman of the Northwest Governors Forum and Governor of Katsina State, His Excellency Malam Umar Dikko Radda, the Governor of Jigawa State, His Excellency Malam Umar Namadi, the Governor of Zamfara State, His Excellency Alhaji Dr. Dauda Lawal, ably represented by his deputy also, His Excellency the Governor of Sokoto State, Dr. Ahmad Ali, also represented by his deputy. Despite their tight schedules, they found time to grace this very important occasion. I must also specifically thank the chairman of this special occasion, the former governor of Kano State, former Minister of Defense, former senator, former special envoy, and former presidential candidate during the 2023 general election, and our leader, His Excellency Senator Rabiu Musa Kwankwaso, FNSE, for honoring our invitation and graciously accepting to serve as the chairman of this very important occasion. I further extend the government's heartfelt appreciation to all our traditional rulers, particularly His Highness the Emir of Kano, Malam Sanusi Lamido Sanusi II, the Emir of Gaya, His Royal Highness Alhaji Ibrahim Aliyu, the Emir of Karaye, His Royal Highness Alhaji Muhammad Mahraz, and the Emir of Rano, His Royal Highness Alhaji Muhammad Isa, for their continued cooperation and support. My sincere appreciation also goes to all senators and honorable members of the House of Representatives who traveled all the way from Abuja to be part of this very important occasion. Furthermore, I sincerely appreciate the Speaker of the Kano State House of Assembly, Right Honorable Jibril Ismail Falgore, and all honorable members of the State House of Assembly. I also acknowledge with gratitude our esteemed ulama, members of the business community, academicians, heads of all security agencies, and all other distinguished invited guests too numerous to mention here. May Allah subhanahu wa ta'ala return all of you to your various destinations safely. Amen. May Allah subhanahu wa ta'ala continue to bless our da kuma mai girma His Excellency gwamna na Katsina, kusan sai na ce duk sun faɗa abin da za mu faɗa. Saboda haka, saboda a ƙyala mutane a gama wannan taro da wurwuri yadda yake za a tafi a huta a yi sallah, zan tsaya a nan.
Amma na tabbata mai fassarawa da Hausa zai yi jawabi dalla-dalla bisa abubuwan da muka faɗa. Da fatan kowa wanda ya samu halartar wannan taro, cikin ikon Allah za a kammala lafiya kuma kowa zai koma gidansa lafiya. Na gode. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
That has been an address by His Excellency the People's Governor of Kano State. That has been the address by His Excellency the People's Governor of Kano State,